Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ‘yan uwa, a wannan lokaci za mu kawo muku yacce aka tona wa Asadus Sunnah asiri game da furcin nan da ya fito yi a kwanan nan wanda ya yaɗa kafafen sadarwa, inda Asadus Sunnah ya fito ya faɗa cewa ai da ‘yan bidi'a a gari gwanda ‘yan ta'adda a gari. Kowa kuma ya san cewa idan ‘yan Izala, Wahabiya, Salafiya fiya aka ji sun ce ‘yan bidi'a, to ma'ana suna nufin ‘yan ɗariƙa kenan. Ma'ana a taƙaice da kenan, Asadus Sunna yana nufin da ‘yan ɗariƙa a gari gwanda ‘yan bidi'a a gari. Ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka yanzu don jin yacce aka tona masa asiri game da wannan maganganu na banza da yi ga ‘yan ɗariƙa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Musa Asadu ya ce da 'yan bindiga a gari, ma'ana 'yan kidnapping ko 'yan Boko Haramu, da 'yan ɗariƙa a cikin gari, gara 'yan bindiga, 'yan kidnapping, 'yan Boko Haramun. To jama'a, dalilin da ya sa Musa ya faɗa wannan saboda 'yan bindigan 'yan uwansu ne, tunda idan har su suna tare babu abin da za su yi musu. Wannan dalili kenan da ya sa Musa Asadu ya buɗe baki ya ce da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga. To tunda 'yan bindiga daman kowa ya san 'yan ta'adda almajiran Ibn Taymiyya ne, daga kan 'yan Boko Haramun har kan 'yan bindigan, dukkansu almajiran 'yan Boko Haramun ne, kuma an same su ne daga Wahabiyawa. To dalili kenan da ya sa shi Musa Allah ya fara tona musu asiri ne a gane cewa tare da 'yan bindigan nan suke. Idan ba ku manta ba, a baya Ahmad Gumi ya je ya tattauna da 'yan bindiga wai za a yi sulhu. A cikin bayanin shi, Allah da ya tashi kama shi sai ya zo ya ce yana magana akan wai ana yaƙai, sai ya ce ana yaƙan mayaƙanmu, 'yan uwanmu mayaƙanmu Fulani a daji. Sai ya ce bakin shi abin da ke cikin zuciyar shi ne Allah ya kama shi, sai ya maza maza sai ya gyara, wato ya mai da 'yan bindiga mayaƙansu. Abin da Ahmad Gumi kenan ya faɗa, kowa ya ji a social media. A je ana yaƙan mayaƙanmu a daji, ma'ana ana yaƙan 'yan bindiga. Kaga it means kenan suna tare. Dan kwanaki ma in ba ku manta ba, akwai ɗaya daga cikin aminai na shi wannan Ahmad Gumi Kaduna wanda gwamnati ta kama shi dumu-dumu da hannu da mu'amala da kuma tarayya da ainihin 'yan ta'adda, ma'ana 'yan bindiga. To abin da ya sa Musa Asadul Izala ya buɗe baki ya ce da 'yan ɗariƙa, mu suke cewa 'yan bid'a, da 'yan ɗariƙa a cikin gari gara 'yan bindiga, saboda 'yan bindigan 'yan uwansu ne. Eh, dalili kenan. Wannan dalili ne ya sa a Musa Asadul Izala ya fito yake cewa da 'yan ɗariƙa gara 'yan bindiga, saboda me? 'Yan bindiga 'yan uwansu ne, ba abin da za su yi musu, daman Wahabiyawa ne, za su bar su su ci karensu ba babbaka. Amma mu kuma sufaye ba za mu ba su ba, duk inda suka yi ƙarya sai mun zo mun bayyana ƙaryarsu. Wannan ita ce babban dalili, ya kamata al'umma ku gane. Saboda haka bari in sanya muku ku ji abin da ya faɗa, daga nan sai mu bi shi da raddi kuma insha Allah. Bari in sanya muku ku ji.
Eh? Eh? Ba ki gane ba? Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman bida'a a gari, gara yan bindiga a gari. Anya yanzu kin gane kuwa? A'a, ba ki gane ba. Eh? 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 Kin gane yanzu? Anya ba ki gane ba. Da yan bida'a a gari, wallahi gara yan bindiga a gari. Kin san dalili? Yanzu ɗan bindiga a gari in ya zo, gayar abin da zai miki abu biyu. In ya ɗauke ki, ko dai ya kashe ki in bai samu kuɗi ba, ko in ya samu kuɗi ya sako ki. Haka ne? To su kuma 'yan bida'a a gari abin da suke yi shine raba ki da Allah suke. Yanzu idan ɗan bindiga ya ɗauke ki ya tafi da ki, in ba kuɗi sai ya kashe ki, lala ina ne makomaki? Amma idan malamin bida'a ta irin wannan hanyar ya raba ki da Allah da imaninki, Ina ne makomar? To shine ai. Kin gane yanzu?
To, ban abin da nake so ku fuskanta, wannan ba shine hadafin Musa rikicin addini ba, Musa Asadul Izala. Hadafin shi da 'yan biɗa, ma'ana da malaman ɗariƙa a gari, gara 'yan bindiga. E, su a wurinsu gara, saboda 'yan bindigan nan 'yan uwansu ne. Idan suna cikin gari za su zauna da su lafiya, ba za su yaƙe su ba. Saboda me? Saboda 'yan uwansu ne. Duk wani ɗan ta'adda an same shi ne a cikin karantarwar Ibn Taymiyyah. Duk wani ɗan ta'adda an same shi ne a cikin koyarwar Abdul Wahab. To da wannan ne ya ce da 'yan biɗa, ma'ana 'yan ɗariƙa a gari, gara 'yan bindiga a wurinsu, saboda 'yan bindiga 'yan uwansu ne, za su bar su su ci karansu babu baka, babu abin da za su yi musu. Daman su ne iyayensu, su suka ƙirƙiro su, su suka kafa su. Amma kuma mu nan mu ne masifar su, saboda me? Duk abin da suke zuwa su ainihin kafa na koyarwar Yahudanci, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya koyo a wurin malamansa guda biyu Yahudawa. Wannan duk duniyar musulunci ta shaida Ibn Taymiyyah har ya koma ga Allah yana da waɗansu malamai guda biyu Yahudawa ne, ba musulmai ba ne. Ibn Taymiyyah yana zuwa ya koyo karatu a wurinsu na Yahudanci, arna ne. Na farko shine Ibn Malika, na biyu shine Ibn Maimun. Ko Google ka yi, wallahi za ka samu, za a tabbatar maka da haka. Ya je koyo karatu na shirka da kafirci, ya zo ya sanya mana a cikin addininmu. Kamar irin maganganun Ibn Taymiyyah da yake cewa itiyanu masjidin nabiyyi li qabrin nabiyyi laysa bida'a. Ka tashi ka tafi ka je ka ziyarci manzon Allah dan kabarin manzon Allah, ka je ka ziyarci masallacin manzon Allah dan manzon Allah, wannan aikin banza ne. To kaga wannan maganganu ne na Yahudawa Ibn Taymiyyah ya zo ya sa a cikin littafin addinin musulunci. Kamar maganan Ibn Taymiyyah da yake cewa inna mujarradal huzni ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la fa'idata fihi asala. Dan manzon Allah ya mutu, ka zo kana baƙin cikin wafatin manzon, ka zo kana baƙin cikin wafatin annabi, wannan abu ne wanda bai da amfani kwata kwata. Annabi ya mutu, ba sai kun shiga cikin damuwa ba. Kamar yadda kaga irin wannan maganganu ne Ibn Taymiyyah ya ɗauko su daga wurin Yahudanci, ya zo ya sa mana a addinin musulunci. Kamar irin maganganun Ibn Taymiyyah ya ce idza sallamta, idza zurta qabarar rasuli, idan ka ziyarci kabarin manzon Allah, fa sallamta alaihi, sai kai sallama a cikin kabarin manzon Allah, farudda alaika salam, sai ka ji an dawo maka da sallama. Sai Ibn Taymiyyah ce fa inna shaydana, lalle shaydan radda alaika salam, shine ya dawo maka da wannan sallaman. Ka yi sallama kabarin manzon Allah, annabi ya dawo maka da sallama daga cikin kabari. Ibn Taymiyyah ya ce shaydan ne ya dawo maka da sallama, ba annabi ba. Bayan manzon Allah ya ce ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam. Annabi ce babu wanda zai zo ya samu kabari na ina kwance ya ce min assalamu alayka ya rasulallah, face sai Allah ya dawo min da raina na mayar mai da sallama. To in ka ji sallaman, Ibn Taymiyyah ya ce shaidan ne sallamar annabi. Ga su nan maganganu da dama na mushrikanci, na kafirci da Ibn Taymiyyah ya ɗauko a cikin littattafan Yahudawa ya zo ya sanya mana a cikin addinin musulunci. To saboda haka yan uwa, ku daina waltar da kanku. Abin da ya sa Musa rikicin addini ya ce wai da 'yan ɗariƙa a cikin gari gara ainihin 'yan bindiga, eh, saboda 'yan bindigan 'yan uwansu ne. Bari kuma in tabbatar muku da cewa 'yan bindigan 'yan uwansu ne, dama 'yan ta'adda ne, su suka saba ta'addanci, kuma su ne masu yawo da makami a cikin gari. Dukkan mu nan babu wanda bai ji Dr. Idris cewa yana yawo da makami ba. To bari ku ga irin ta'addancin nasu, bari nuna muku ku gani, bari ku gani.
Amma ban gudun akan min cikin daren ga, ban gudun a kashe ni cikin daren ga. Amma dai mai tahowa kashi na ya taho shirye wallah, don ni shirye nake, kun ga alama. Ina riƙe da wanga bala'i, ban tsammanin mai adda ya taso min wallahi. Wallahi ko duk giyan mami an ka game mai ina da wagga, wallahi ban tunani ya izgilin taso min. Amma in ina tasowa shege.
Ɗan uwa, ƙara maimaita muku zo ku ji. Bari na ƙara maimaita muku.
Amma ban gudun akan min cikin daren ga, ban gudun a kashe ni cikin daren ga. Amma dai mai tahowa kashi na ya taho shirye wallah, don ni shirye nake, kun ga alama.
Ina riƙe da wanga bala'i, ban tsammanin mai adda ya taso min wallahi. Wallahi ko duk giyan mami an ka game mai ina da wagga, wallahi ban tunane ya izgilin taso min. Amma in ina tasowa shege.
To, ɗan uwa, wannan bindiga ne da kuke gani double barrel, Bello Yabo ke ɗagawa. To in ka lura da mai 'yan ta'adda da me suke kashe al'umma? Da bindigogi. Dan Allah, kun taɓa ganin malamin ɗariƙa ya fito da bindiga ya ɗaga yana ƙoƙarin wani ya taso mai ya kashe shi? Sai Wahabiyawa. To dama 'yan ta'addan nan 'yan uwansu ne. Yanzu wannan abin da Bello Yabo ya yi, dan Allah dan Annabi, in ba hukuma ba, wa aka ba shi dama ya zo cikin public, cikin mutane, ya ɗaga bindiga har yana faɗan cewa duk wanda ya taso mai zai kashe shi? To kai malami wanda baka san cewa Annabi ya ce la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allahi min zawali dunya wa ma fiha ba? Ya kai Bello Yabo, baka sani ba Annabi ya ce da ka zubar da jinin musulmi ƙwara ɗaya gara duniya da abin da ke cikin duniya ya gushe. Amma har kana iya ɗaga bindiga ka nuna cewa wanda ya taso maka, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, za ka harbe shi. To kun ga wannan in ba ta'addanci ba, a ina aka samo malami ko a ina aka samo sibiliyan ya ɗaga bindiga yana nunawa kuma yana ikirarin cewa duk wanda ya taso mai sai ya harbe shi? Ai babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka harba musulmi dan ya taso maka da ainihin tashin hankali ko rigima. Annabi ya ce kashe shi ya ce kai? A'a, har ma Annabi ya ce kai da ka ɗauki makamin ka yaƙe shi, in ka kashe shi kai ɗan wuta ne, shi ma in ya kashe ka ɗan wuta ne. Manzo Allah ya ce izal taqal muslimani bi sayfaihi ma, sai ya ce fal qatilu wal maqtul finnar. Idan musulmi biyu suka haɗu da makami suna yaƙi, da wanda aka kashe da wanda ya kisan duk ɗan wuta ne. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, haza huwal qatilu, wannan shine wanda ya kisa, fa'ili kenan. Fama balul maqtuli, me laifin wanda aka kashe shi? Sai Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibihi, saboda shi wanda aka kashe shi ma kwaɗayin kashe ɗan uwansa yake. To kaga yanzu Bello ya ɗaga bindiga, ɗaga bindigan nan fa nuni yake da cewa ko musulmi ne in ya taso mai kashewa zai. To aikin mutanen kirki ne ɗaga bindiga ko aikin 'yan ta'adda? Aikin 'yan ta'adda. To kaga Musa Asadul Izala, Musa rikicin addini, abin da yasa ya ce da 'yan ɗariƙu gara 'yan bindiga, saboda 'yan bindigan daman 'yan uwansu ne. 'Yan bindigan daman 'yan uwansu ne. 'Yan bindigan daman menene? Daman 'yan uwansu ne. 'Yan bindigan daman 'yan uwansu ne, shi yasa ge wannan magana. Yauwa, daga 'yan bindiga a gari da ke da 'yan ɗariƙu a gari gara 'yan bindiga. To saboda haka abin da muke so mu tabbatar muku wannan shine abin da yasa Musa ya faɗa haka, daman 'yan uwansu ne, in suna cikin gari suna zaune za su ci gaba da ainihin wahabiyancin su. Daman wannan 'yan ta'addan su suka ɗaura su a kai, ba abin da za su yi musu. Dalili kenan. Bari in samu kuma dalili na biyu wanda shi ma zai ƙara tabbatar muku da ainihin wanga magana. Lalle waɗannan 'yan ta'adda 'yan uwansu ainihin Wahabiyawa ne, almajirai. Zan sanya muku kuji.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
'Yan uwa, ina fata kun ji, bari in sake maimaita muku.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
To wannan shine magana ta gaskiya. Wa'annan 'yan bindiga dama wa'annan malaman 'yan uwansu ne. To tunda 'yan uwansu ne, me zai sa in suna tare da su a cikin gari su yaƙe su? Yanzu kana ganin akwai wani ɗan bindiga a ainihin nan garin Najeriya da kewaye da zai ga Malam Ahmad Gumi ya tunkari kashe shi? Daman ya faɗa 'yan uwansu ne. Kuma Malam Bello Yabo ya ce 'yan Boko Haram 'yan uwansu ne. Da bakin shi kowa ya ji, ya ce 'yan Boko Haramun 'yan uwansu ne. 'Yan bindigan nan 'yan uwansu ne, haka Malam Bello ya faɗa. To tunda 'yan uwan juna ne, daman su suka kafa su, su suka ƙirƙire su, to kaga ai babu abin da za su yi musu in suna tare da su a cikin gari. Wannan shine abin da maganan Asadul Izala Musa rikicin addini yake nufi.
Cewa da 'yan ɗariƙa a cikin gari gara 'yan bindiga. Waɗannan 'yan bindigan daman 'yan uwansu ne, su suka ƙirƙiro su, su suka kawo su, almajirai ne na Malam Jafar. To wannan dalili kenan da yasa ya ce da 'yan ɗariƙa a cikin gari gara ainihin 'yan bindiga. Wannan ita ce maganan da shi menene Musa Asadul Izala yayi. Bari in ƙara maimaita muku maganan ku ji.
Ne muke cewa da 'yan biɗa a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun kuwa? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman biɗa a gari gara 'yan bindiga a gari.
Ko? Eh, da malaman biɗa a gari mu suke ce mai 'yan biɗa, wanda mu ne asalin 'yan sunna. Da mu a gari gara 'yan bindiga. Dalili shine saboda 'yan bindiga 'yan uwansu ne, in suna tare da su ba abin da za su yi musu. Mu ko yanzu mun riga mun sa su a gaba, duk ƙaryar da suka yi da shirka da kafirci sai mun zo mun nuna ma al'umma. To shi daman wannan Musa Asadul Izala, 'yan uwan shi ma malamai sun gano shi, 'yan uwan shi ma'ana Wahabiyawa sun gano shi. Ba shi da maganganu sai maganganun shirme, maganganun shi kwata-kwata babu ilimi a ciki. 'Yan uwan shi ma sun gano shi. Sannan abin da babu ruwan shi za ka ga yana sa kan shi a ciki. 'Yan Nijar nan 'yan uwan shi Wahabiyawa ne fa suka fito, irin su Ibnu Hazmin, suka yi mai raddi akan ainihin shiga gonar da ba taka ba. Likulli malakin hima wa himallahi maharimuhu. Kowane sarki yana da iyakansa, iyakan Allah abin da ya hana. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa. To shi wannan Musa Asadu da abin da ba ruwansa da duk kutsawa yake ya shiga, da wannan ne Wahabiyawa ma 'yan uwan shi suka gano cewa maganganun shi akasari shirme ne, maganganun shi akasari ba akan gaskiya suke ba. Shi yasa zaka ji yadda ainihin su kansu malaman wahabiyancin suke magana akan irin shishshigi nashi da kuma rashin gana addini da kuma rashin fahimta da kuma ainihin kidahumanci. Misali kamar abin da wannan bawan Allah yake faɗa a kan shi, bari in sanya muku kuji, bari in sanya kuji.
Ba akan komai ake magana ba. Asadu, ina addu'ar Allah ta'ala ya shirye ka. Wallahi ina maka wannan addu'ar daga can tsakiyar zuciyata nake harbo ma addu'ar. Ka gane? Daga cikin zuciyar zuciyata nake fitar da addu'ar, ina roƙon Allah ta'ala ya shirye ka. Domin wannan ɗabi'a taka, wallahi idan ba Allah ne ya shirye ka ka daina ba, wallahi zaka haifarwa da duniya matsalar da baka tunani. Wallahi zaka haifarwa da duniya matsalar da baka tunani. Fitinar da zaka shimfiɗa a wurare daban-daban, Allah kaɗai ya san irinta. Yanzu lokacin da aka kashe wannan malami a Gombe, kafin ai jana'izarsa ka zo kana cewa 'yan Tijjaniya ne, ai nan ma suna ta kashe mana malamai. Yanzu a wannan lokacin da mutane sun ɗauke ka mai hankali, sun ɗauki maganar ka sun yi aiki da ita, kana tunanin me zai faru? To kawai Allah ne ya taimaka, dama duk galibin mutane ba su gamsu cewa kai mai hankali ba ne. Ka ji inda Allah ya rufa mana asiri.
Tabbas.
Ka ji rufin asirin da Allah ya mana. Amma da a ce da yawan mutane sun yarda da hankalinka, lokacin da ka zo kana cewa 'yan Tijjaniya ne da safe, kana ganin kafin a gama jana'izar ba an kai hari a wata zawuya ta wani shehi ba? Da ba tuna ahlus sunna su ma sun kai hari ba kafin a gama jana'izar tasa? To amma Allah sai rufa mana asiri, galibin mutane ba su gamsu da wato sahihancin hankalinka ba. Shi yasa kai maganar ta tafi a iska. Amma da an samu waɗanda suka yadda cewa magana ce ta mai hankali, da tuni ka haddasa mana wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar yaƙi a nan arewacin Najeriya. Abin da baka sani ba, baka san farkonsa ba, baka san ƙarshensa ba. Ina fata muna fahimta. Kawai sai mutum ya zo, wai ana ta kashe mana malamai, da haka haka za mu zuba ido. Haka bai zo na faɗa. Gawar mutumin fa tana Gombe fa, ba a yi jana'iza ba fa.
Gawarsa tana ƙasa ba a binne shi ba. Yana cewa ya zalu suna za su naɗe hannu su zuba ido ana ta kashe musu malamai. Wa kenan? Wai 'yan ɗariƙa. Kawai sai ga matar mutumin ta fito ta ce ɓarayi ne suka zo satar waya. Ashe 'yan satar waya ne. Kai kuma ka gama gaya wa duniya cewa faɗa ne tsakanin Izala da ɗariƙa. Kaga da kai haddasa wa mutane fitina a Najeriya. Kuma in fitinar ta fara baka san iyayen da za ta tsaya ba. To ina roƙon Allah ta'ala, ba akan komai ake magana ba. Asadu, ina addu'ar Allah ta'ala ya shirye ka. Wallahi ina maka wannan addu'ar daga can tsakiyar zuciyata nake harbo ma addu'ar. Ka gane? Daga cikin zuciyar zuciyata nake fitar da addu'ar. Ina roƙon Allah ta'ala ya shirye ka. Domin wannan ɗabi'a taka, wallahi idan ba Allah ne ya shirye ka ka daina ba, wallahi zaka haifarwa da duniya matsalar da baka tunani. Wallahi zaka haifarwa da duniya matsalar da baka tunani. Fitinar da zaka shimfiɗa a wurare daban-daban, Allah kaɗai ya san irinta. Yanzu lokacin da aka kashe wannan malami a Gombe, kafin ai jana'izarsa ka zo kana cewa 'yan Tijjaniya ne, ai nan ma suna ta kashe mana malamai. Yanzu a wannan lokacin da mutane sun ɗauke ka mai hankali, sun ɗauki maganar ka sun yi aiki da ita, kana tunanin me zai faru? To kawai Allah ne ya taimaka, dama duk galibin mutane ba su gamsu cewa kai mai hankali ba ne. Ka ji inda Allah ya rufa mana asiri. Ka ji rufin asirin da Allah ya mana. Amma da a ce da yawan mutane sun yarda da hankalinka, lokacin da ka zo kana cewa 'yan Tijjaniya ne da safe, kana ganin kafin a gama jana'izar ba an kai hari a wata zawuya ta wani shehi ba? Da ba tuni Ahlus sunna su ma sun kai hari ba kafin a gama jana'izar tasa? To amma Allah sai rufa mana asiri, galibin mutane ba su gamsu da wato sahihancin hankalinka ba. Shi yasa kai maganar ta tafi a iska. Amma da an samu waɗanda suka yadda cewa magana ce ta mai hankali, da tuni ka haddasa mana wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar yaƙi a nan arewacin Najeriya. Abin da baka sani ba, baka san farkonsa ba, baka san ƙarshensa ba. Ina fata muna fahimta. Kawai sai mutum ya zo, wai ana ta kashe mana malamai, da haka haka za mu zuba ido. Haka bai zo na faɗa. Gawar mutumin fa tana Gombe fa, ba a yi jana'iza ba fa. Gawarsa tana ƙasa ba a binne shi ba. Yana cewa ya zalu sunna za su naɗe hannu su zuba ido ana ta kashe musu malamai. Wa kenan? Wai 'yan ɗariƙa. Kawai sai ga matar mutumin ta fito ta ce ɓarayi ne suka zo satar waya. Ashe 'yan satar waya ne. Kai kuma ka gama gaya wa duniya cewa faɗa ne tsakanin Izala da ɗariƙa. Kaga da kai haddasa wa mutane fitina a Najeriya. Kuma in fitinar ta fara baka san iyayen da za ta tsaya ba. To ina roƙon Allah ta'ala.
To, kun gani, hatta 'yan uwan shi ba su yadda ma yana da hankali ba. Musa rikicin addini, Musa Asadul Izala, hatta 'yan uwan shi ma, 'yan uwan shi kuna ji dai abin da suke faɗa. Ba su samu gamsuwar cewa Malam Musa mai hankali ba ne. Ga shi dai kun ji, wannan ba ƙazafi ba ne, Baffa Hotoro ne. Da ya tashi dama mu 'yan ɗariƙan nan mu ya tsana. Wannan dalili kenan da yasa ya ce da 'yan ɗariƙa a cikin gari gara 'yan bindiga. Kuma ga dukkan mutum mai hankali ba sai an yi mai bayani ba zai gano me maganan Musa rikicin addini take nufi. Maganar shi tana nufin da mu da muke takura musu in sun yi ƙarya mu zo mu bayyana ma al'umma ƙaryan, gara 'yan bindiga, domin 'yan bindiga almajiran malamansu ne. Su suka ƙirƙiro 'yan bindiga, su suka ƙirƙiro 'yan Boko Haramu, kuma duk yadda ake kama mutane wanda suke da hannu a cikin wannan ainihin ta'addanci, wallahi ba a taɓa kama wani ɗan ɗariƙa a ce gashi an kama shi dumu-dumu da hannu a cikin irin wannan ta'addancin ba. Duk duniya ta shaida, idan aka ce ƙiris ga wani abu da yake kama da ta'addanci, daga an kama masu ta'addancin sai ka ga Wahabiyawa ne. Yanzu ya ishe ku misali, Akwai ɗaya daga cikin aminai na Ahmad Gumi namu nan na Kaduna, wanda kwanakin ba ku manta ba a social media an ta taƙaddama tsakanin shi da gwamnati akan cewa ana tunanin yana da hannu a cikin goya ma ainihin waɗannan Wahabiyawa, waɗannan ainihin 'yan ta'adda, yana da hannu a ciki. An ta ainihin taƙaddama akan wannan, in ba ku manta ba a baya lalle an yi wannan magana. Dalili kuwa saboda an samu waɗansu abubuwa wanda a cikin gidan shi waɗanda ba a yadda mutum ya aje su ba sai da izini na gwamnati. Nan in ba ku manta ba, Dr. Idrisu ya faɗa da bakin shi ya ce wa almajiransa duk wanda yake da iko ya tanaji bindiga to ya tanada ya aje. Sannan duk wanda yake da iko ya tanada ainihin bom ya aje. Kai, Idris Dutsen Tanshi ya faɗa ya ce duk wanda yake da iko ya tanadi me yake da suna mizat ya aje a gidan shi. Waɗannan abubuwa gabaki ɗaya kaya ne na ta'addanci wanda ba a yadda wani sibiliyan ya ɗauka ya aje a gidan shi ba in dai ba da izinin gwamnati ba. To amma za ka samu waɗannan abubuwa kamar yadda muka gani. Yanzu na sanya muku Malam Bello Yabo. Dama Malam Bello Yabo ya fito ya ce mana wallahi 'yan Boko Haramun 'yan uwansu ne. To kaga tunda 'yan uwansu ne, idan suna cikin gari ba za su takura musu ba. Shi ya sa Musa a rikicin addini ya ce da mu 'yan ɗariƙa a cikin gari gara 'yan bindiga, saboda 'yan bindigan 'yan uwansu ne. In suna tare da su, insha Allahu babu abin da za su yi musu. Mu kuma har kullum daga sun yi ƙarya za mu zo mu warware ƙaryar da suka yi. To alhamdulillah, mun gode ma Allah tunda hatta waɗansu daga cikin Wahabiyawa sun tabbatar da maganganun Malam Musa Asadul Izala akwai rashin hankali a ciki. To ashe ya kamata mabiyan shi da kuma masu sauraron shi su gane ashe ba mai hankali suke saurara ba. Ba mai hankali suke saurara ba, kuma maganganun shi ba na masu hankali ba ne. Tunda kaga yanzu ya so ya mana sharri a wannan bidiyo da Baffa Hotoro ya zo ya bayani a kan ainihin da ya zo ya bayani a kan cewa shi Musa Asadul Izala ya so ya zamanta cewa lokacin da aka kashe wani bawan Allah a Bauchi, ya so ya zamanta cewa ya laƙana wannan abun ga ainihin 'yan ɗariƙa. Ashe 'yan satan waya ne suka zo suka sami wannan bawan Allah suka kashe shi. Sai gashi Musa Asadul Izala ya yi ƙoƙari ya zo ya laƙana ma ko kuma ya jona ma 'yan ɗariƙa wannan abu saboda a tashi a yi ta rigima a bayan a wannan duniya tamu, wanda mu an san mu sufaye mu bayi ne da Allah yake cewa ibadur rahmanul ladzina yamshuna alal ardi haunan wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. Mu bayin Allah ne wanda muke rayuwa a bayan ƙasa, wanda duk sanda wani jahili ya zo mana da mummunan magana sai mu ce qalu salama, mu zaman lafiya muke nema. Amma duk wani ta'addanci wallahi a duniyar nan a ƙarƙashin koyarwar Abdul Wahhab, a ƙarƙashin koyarwar Ibn Taymiyyah aka samu. Saboda haka bari in sanya muku ɗaya daga cikin 'yan uwan nasu wanda suke ba da umarni a riƙe bindiga a yi ta'addanci, a shi ma ku ji. Bari in sanya muku ku ji.
In kana da damar mallakan bom, mallake shi. In kana iya mallakan nukiliya, ka mallaka. Idan bindiga libarbar ne aron mai aman harsashi ka mallaki, kana shin mallaki zikri mallaki, missile mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga, ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita. Me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu? Ya san zai mutu ba makawa, ya je shiga ƙungiyar kafurai ya mutu, in ya so ya bar gwagwarmaya da 'yan baya. Su ba su son ransu, ba su son ƴaƴansu, ba su son matan. To me bambancin mu da su? In dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an za su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa, da yana ba za mu yi jihadi ba. Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahli sunna ne, ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika Iraki? Ba 'yan Shi'a ba ne? Su wa suka karɓe su a Afghanistan? Kai.
Kaji maƙaryaci. Wannan shine Idi Dutsen Tanshi wanda yake ba da umarni, shi ba ɗan sanda ba, shi ba soja ba, yake ba almajiran shi umarni kowa ya je ya mallaki bindiga, kowa ya je ya mallaki bom, kowa ya je ya mallaki mixer, wanda an san wannan haramun ne a dokar ƙasa ka mallaki makami ba tare da izini ba. To kaga wannan shine ta'addanci. To kaga wannan ita ce hanya ta 'yan ta'adda, mallakan makami ba tare da ƙa'ida ba. To kaga shi ma Idrisu Dutsen Tanshi ya ba al'umma umarni a mallaki makami ba tare da ƙa'ida ba. Shi yasa 'yan bindiga, 'yan bandits da kuma 'yan Boko Haram suka mallaki bindiga ba tare da ƙa'ida ba. Bayan sun mallaki wannan bindiga ba tare da ƙa'ida ba suke kashe al'umma. To tunda sun samu wannan umarnin daga wurin malaman su ne Wahabiyawa, kaga idan suka shigo gari, ai in suna tare da su ba za su yi musu komai ba. To shi yasa Musa sai Izala ce da 'yan ɗariƙu a cikin gari gara 'yan bindiga, saboda 'yan bindigan nan 'yan uwansu ne, tabbas 'yan uwansu ne. Shi yasa ya ce tunda ba za su yi musu komai ba, su suka koyar da su, almajiransu ne, dole zai ce da 'yan ɗariƙa gara 'yan bindiga a menene, gara 'yan bindiga a menene, gara 'yan bindiga a gari. Saboda haka yanzu wannan da kuka saurara shine Idi Dutsen Tanshi, wanda shi ma ya ba da umarni wa dukkanin duniya ta ji kuma ta gani. Yanzu gashi yana ba da umarni da ta'addanci. Yana ba da umarni da ta'addanci, yana ba da umarni da a ɗauki makami wanda haramun ne a ƙa'idan ƙasa. Mutum sibiliyan ya ɗauki makami ba tare da izinin me, ba tare da izinin gwamnati ba. Saboda haka wannan ita ce koyarwar Wahabiyanci. Wannan ita ce koyarwar Wahabiyanci. Wannan ita ce ƙiyayyar da su Wahabiya suke mana. Idan kuka lura a cikin maganan Idi Dutsen Tanshi, ya ɗauko maganan kamar yana magana ne akan jihadi tsakanin musulmai da kafirai, sai ya dawo kan 'yan bindiga, sai ya dawo kan 'yan ɗariƙa. Wannan makaman da ya sa da ya ce a tanada, ba don kowa ya ce a tanada makaman nan ba saboda mu sufaye. Saboda maganan tashi ya fara kamar za a je a yi jihadi ne tsakanin musulmai da kafirai, sai maganar sai ya dawo kan 'yan ɗariƙu. An fahimce da to wannan umarnin da yake bayarwa a mallake makamai wai dan ba a yaƙe mu ne mu sufaye. Sannan ya zo ya sharara ƙarya, wai masu zuwa su je su yi jihadi a duniya, masu zuwa su je su yi jihadi a duniya wai Wahabiyawa ne. Ƙarya ne. Ka faɗa min kai Idi Dutsen Tanshi, a Najeriya wani gari ɗaya da aka kafa daular musulunci wanda sai da aka yi yaƙe-yaƙe da aka kafa daular musulunci wanda Wahabiyawa ne suka yi wannan aikin. Ka faɗa min. Babu. Duk inda ka je ka samu an kafa daular musulunci za ka samu sufaye ne. Sheikh Usman bin Fodi da ya zo ya yaƙi ya jaddada ainihin daular musulunci a Najeriya sufi ne, ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ne. Idan ka je irin su Malin na irin su Burkina Faso, Sheikh Umar Al-Futi almajirin Shehu Ibrahim ne, shi ma sai da almajirin Shehu Tijjani ne, shi ma sai da ya yaƙi yadda ake yaƙi da makami haka ya jaddada addinin musulunci, sufi ne. Sannan idan ka je ainihin nan Morocco, Jazair, Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ka san ake yaƙi akan dawakai da makami don a ɗaukaka addinin musulunci, Shehu Tijjani sai da ya yaƙi don ɗaukaka addinin musulunci. Eh? Shi kuma Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda zamaninsa ba zamanin yaƙi ba ne, domin da ya zo Najeriya ana yaƙin Biyafara, yana zuwa shi ya addu'a aka samu zaman lafiya. Shehu Ibrahim ya zane haka, da ya zane haka ya kewaye Najeriya, sai Shehu Ibrahim ya rubuta a ƙasa, hazihi Nijeriya hasantuha minal harbi abada. Wannan ita ce Najeriya, alfarman manzon Allah na nema daga wurin annabi ya min lamana, na kiyaye Najeriya alfarman annabi daga yaƙi har abada. Allah ya bani iko na yi addu'a, Allah ya kiyaye Najeriya daga yaƙi har abada, ba za a ƙara yaƙi a Najeriya ba. Shi yasa za ka ga ana ta ƙulla wa Najeriya makircin da wasu ƙasashe ba a yi musu kwatan wannan makircin, amma sai an yaƙi. Shehu Ibrahim shi ya addu'a Najeriya har abad duniya irin wannan yaƙin da ake so. Yanzu yaƙin da aka so aka haɗa tsakanin 'yan Najeriya da Nijar, wallahi abin da ya sa kuka ga yaƙin nan bai yi ba, addu'an Shehu Ibrahim ne da ya ma Najeriya. To Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda, shi da ya tashi sai ya yi yaƙi da ilimi. Sai ya yaƙi da menene? Sai yaƙin shi da ilimi ne ya fita ya je ta yaƙan mushrikai da kafirai, ya ta sa su addinin musulunci. Li'ansura dinan ko liyansura dinan la yuridu qitala.
Shehu Ibrahim ya tashi ya shiga ƙasashe, ya je ya shigar da mutane addinin musulunci, amma Shehu Ibrahim bai taɓa zuwa ya ce zai ɗaga makami ya yaƙi mutane ba. Shi yaƙin shi da baki ne, takobinsa ta baki ta fi takobin sara. Da haka ya ta shigar da mutane addinin musulunci. A lokaci guda Shehu Ibrahim ya musulantar da ainihin mutane dubu da wani abu. Yanzu ga almajirinsa na ma Shehu Laminu, a lokaci guda kwanan shi ma ya musulantar da mutane fiye da dubunnai. Alautul bihar zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arum ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu dil jidil jadidi misala bi qawlaka dawran aw biyufin wa marratan bi barisa daral fasiqina kusala karashi biha khallaftu ahla mawaddati hum nasaru dinan nabiyyi fi ala. Zaka yana cewa alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arum ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu dil jil jadidi misala. Shehu Ibrahim babu inda bai je ba, ya ratsa nan, ya shiga nan, ya ƙarasa da Shehu Ibrahim ba inda bai je ba dan ya isar da addinin musulunci. Eh, to kaga ƙarya kake yi kai Idi Dutsen Tanshi da zaka buɗe baki ka ce wai ai wai Shehu Ibrahim Allah wai sufaye yan ɗariƙu babu inda suka je, babu ba sa yin jihadi, ƙarya ne. Muna so ka kawo mana a cikin Najeriya, ka kawo mana gari ɗaya ko kuma ƙasa ɗaya a Afirka, inda aka samu wani bawahabi ne ya je ya ɗaukaka addinin musulunci a wurin. Wallahi babu. Za ka ji Shehu Ibrahim ya ce fagadartu auɗani wa ali wa usrati a juful fala lam ashku qaddu kalala. Shehu Ibrahim ya ce fagadartu auɗani, na bar ƙasata, wa ahali, na bar iyalaina, wa usrati, na bar dangina, a juful fala, ina kekketa dazuzzuka, lam ashku qaddu, ban taɓa kai kuka ba ko so ɗaya, kalala na gajiya. Bi kaulaka ɗauran, wani zubin zaka same ni a kaulaka, in shiga wannan dajin in je in kai addinin musulunci, in shiga wannan dajin in je in yaƙi na. Shi yaƙin shi da baki ne Barhama Abdulzati. Aw biyufin, ko kuma wani zubin tafi can yof, nan ma in shiga in je in ta kai saƙon manzon Allah. Wa marratan, kai bari ma in gaya muku wani lokaci bi barisa can na tafi Faransa, daral fasiki na ƙasar fasikai, kusala masu lalaci. Bi baljika yawman, kai wani zubin ma habbal jika na je yawman tajawulan, ina kai kawo, kai bari in gaya maka bi qahiratin har Misira na je. Abgihu naka Jamala, ina so in je wajen Jamal Abdul Nasir, shi ma in je in jaddada mai ƙaunar Annabi Muhammadu, sannan in shigar da kafiran garin addinin musulunci. Eh, sai ka ji Shehu Ibrahim yana cewa bi Bairota an Hussein. Shehu Ibrahim ya je ƙasar Beirut. Ba fa abin da ya kai Shehu Ibrahim face ya kai addinin musulunci. Shi ba yaƙi yayi ba, bakinsa ne ya fi takobi kaifi. Idan ya zo da bakinsa zai yaƙe ka sai ka shiga addinin musulunci. Bi Bairota an Hussina, Shehu Ibrahim ya ce na je Beirut, kai ma na nufi China. An Hussina bi sharqi kadiman, can wurin nan da take maɓullowar rana, wurin nan mai ɗan banzan nisa. Khadima rasuli ilahi al'arshi, ina mai hidima ga ma'abocin rasula ilahi al'arshi, annabin ubangijin al'arshi ba wa ta'ala wanda yake ya ɗaukaka. Sai shi bara ce harashi, na je hakkarashi, khallabtu ahala mawaddati, na bar masoyana a can, humu nasaru, mutanen karashi sun taimaka ma dinan nabi, addinin annabi fi'ala wajen aiki. Kadi ta samu bil habli, haƙiƙa sun yi riko da igiya, habli Muhammadin, igiyan annabi Muhammadu, kibara manyansu, wa adfalan da yaransu, rijan nisan haka matansu, wa rijala da kuma yaransu. Da menene? Da yaransu. Haka zaka ji Barhama Abdulzati zaka ji yana cewa bila hora bil hindil qadimi imaratan masiri ilal maula wa jalla jalala. Shehu Ibrahim ya ce bila hor har na je ma Lahore, bilahor na je nan, bilhindi na je cikin ƙasan Indiya, alƙadim asalin tsohuwar Indiya, an gane ko, imaratan masiri ilal maula, wanda ainihin tafiya ta zuwa wurin Allah jalla jalala, wanda ainihin girmansa ya ɗaukaka. Sai ya ce li Hong Kong, na je Hong Kong, China kenan. Li Hong Kong min Bangkok ja akademiko, na je Hong Kong, na je Bangkok, mai muku hidima ya Rasulallahi ya zo.
Yuwali lakal asfara, yana jeranta tafiye-tafiye cikin Annabi Muhammadu, cikin isar da addinin Musulunci. Wa wa ɗalaka ya ma wuce haka, zaka ji Barhama babu inda bai je ba. Alautul biharar zakirati, ya ce na hau manya-manyan tekuna cikakku. Wa innani alautul qura, kai na ma hau na je ƙauyuka, wal mudina, da birane, balhal jibala, hakan nan saman duwar watsu ma duk na je. Me na je yi? Barhama ya ce a rumuri albari, na je neman yadda Allah wanda yake da suna Albari, linusrati dinihi, dan in taimaka wa addinin Annabi Muhammadu, wa ubrizu, saboda in bayyana ma al-liljilil jadidi, matasa, mutane, samari masu tasowa, misala in nuna musu misalin ni masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To saboda haka Barhama Abdulzati ba wasa ba ne, kuma addinin nan Shehu Ibrahim babu inda bai je ya kai wannan addinin ba, shi bai yaƙi ba. Amma Shehu Tijjani ya tashi da kanshi ya yi yaƙi yadda ake yaƙi, yadda ɗan Fodiyo ya haka Shehu Tijjani yaƙi. Saboda haka wannan yana tabbatar da cewa wayannan mutanen wallahi wallahi son zuciya ne addinin su, kuma Allah yana tona musu asiri yayin da suka zo su yaƙi wannan ɗariƙa, sai Allah ya kawo waɗansu daga cikinsu sai su zo su tattona musu asiri. Saboda haka wannan warwaran bayani kenan akan shi wannan Asadul Izala wanda ya zo ya yi magana ta rashin hankali, ta rashin ilimi, ta rashin wayewa, magana kuma ta jahilci, kamar yadda zai ce wai da 'yan ɗariƙa a gari, ya siffanta mu da 'yan bid'a, da mu a cikin gari gara 'yan bindiga. To 'yan uwa ku gane abin da yasa ya faɗi haka, saboda 'yan bindiga 'yan uwansu ne. Malam Jafar malamin su ne, shi ya koyar da su, Malam Albani shi ya koyar da su, Idi Dutsen Tanshi su suka koyar da su wannan ta'addancin. Mun gani dai yadda Ahmad Gumi tashi shiga cikinsu, ya je lafiya ya dawo lafiya, ba a daɗe ba kuma sai gashi an kama abokin shi Mamu da cewa yana da hannu a cikin ainihin wannan ta'addanci da 'yan bindiga suke yi a Najeriya. Har aka tuhume shi, to da yake suna da ɗaurin gindi, har yanzu ba mu ƙara jin magana ba, maganan ta yi shiru. To kaga ƴan uwansu ne, tunda ƴan uwansu ne in suna cikin sa ai ba za su yi musu komai ba. Shine ai gara mu kuma mun sa su a gaba. Muna nan duk abin da suka yi na munafunci da kafirci da shirka da ƙiyayya Annabi sai mun zo mun nuna ma duniya. Shi yasa ya ce da mu gara ƴan bindiga. To saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen raddi ne, kwana biyu ba ku ganni ba. Al'amuran rayuwa, commitment ya yi yawa, shi yasa jiya ban yi karatu ba, shekaran jiya ban yi karatu, amma ina nan cikin ƙoshin lafiya. Abubuwa ne, zuruf ne suka yi yawa na rayuwa, ɗawainiyar yau da gobe da kuma karatuttuka da ɗalibai da suke ƙarƙashin mu. Dalili kenan da yasa ban gabatar da karatu ba. Ƴan uwa da ba sa mantawa da mu da'iman in ba su gan mu ba suna kiran mu su tuntuɓi mu su ji lafiya. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi da kulawa. Sannan wannan kafa mai albarka tana ma kowa da kowa murnan shigowar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'ana watan Maulidi, watan da ainihin duk a cikin watanni babu watan da ya kai wannan watan daraja. Domin da watan da manzon Allah ya zo, da watan da kowa ya zo, watan da Annabi ya zo ya fi watan da kowa ya zo a duniya. To muna muku lale marhaba da shigowar watan Maulidi. Happy Maulud, happy Maulud, ahlan bisharil maulidi, ahlan bisharil maulidi, ahlan bisharil maulidi. Allah ya kara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu taran Allah kai mu gobe za mu ji ɗauke da wani sabon shiri a wannan tasha tamu mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To ‘yan uwa, a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ɗaya daga cikin matasan hazaƙan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan aka saurara, inda ya fito ya baje Malam Musa Asadus Sunna a game da furucin da shi Asadus Sunna ya yi, ya ce ai da 'yan ɗariƙa a gari gwanda 'yan bidi'a, da 'yan ɗariƙa a gari gwanda 'yan ta'adda a gari, inda an ji dai yacca abubuwan suka kasance ta yacca shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya fito tona masa asiri akan haka. Malam Musa Asadus Sunna ya lashi takobin cewa shi lallai sai ya tozarta ɗariƙar Tijjaniya. Wannan kuma abu da ya ɗauko abu ne mai girma. Anya Asadus Sunna za ka yi nasara a irin wannan abubuwan da kake yi a kan bayan Allah kuwa? Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.